الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi waɗanda suka samu damar halartar wannan bigire mai albarka, masallacin Ummuna Hafsa da ke wannan shiya cikin wannan birni na Gusau, jihar Zamfara a Najeriya, ina miƙa gaisuwa ta fatan alkhairi da amincin Allah gare ku gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ikon Allah, gashi mun haɗu da ku a wannan wuri mai albarka a yau saboda munasabar wannan ziyara tamu ta ‘yan uwantaka ta musulunci a yau Litinin, wato 16 ko 16 ko ga watan Zulqa'ada, shekarar hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, 6 kenan ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ina isar da godiyata ta musamman ga manya-manyan abokai da 'yan uwa da masoya daga wannan birni mai albarka na Gusau a wannan jiha mai albarka ta Zamfara. Babban abokina mai masaukina, Fadilatu Sheikh Murtada, da babban abokina kuma wanda muka daɗe Allah bai sa fuskokinmu sun haɗu ba, Dr. Huzaifa Aliyu Jangebe, da kuma abokina wanda shi kuma mun daɗe muna abota ta alkhairi akan addini amma ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau. Gashi na a gefe na hagu, Jami'i na hukumar shige da fice na ƙasa, Alhaji Umar, da kuma manya-manyan malamai da 'yan uwana ɗaliban ilimi. Hakika farin ciki na ba zai misaltu ba sakamakon yadda na ɗauki jihar Zamfara a matsayin jiha ce da ta zama uwa ga sauran jihohi na Najeriya, musamman jihohin Arewa a ɓangaren addinin Musulunci. Ita ta ƙyanƙyashe ƙwai na ɗabbaka shari'ar Musulunci, ‘ya'yayanta suka bazu har suka shiga sauran jihohi, ciki har da jihata ta Bauchi. Wannan jiha taku ta Zamfara jiha ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata baiwa da waɗansu albarkatu da waɗansu jihohin ko dai ba su samu ba ko kuma suna binta a baya. Jiha ce mai albarka ta fuskar addini, babu ko albarka da ta wuce albarka ta addini. Har yanzu nan tun shekarar 1999 da aka fara gwagwarmayar ɗabbaka shari'ar Musulunci a wannan jiha, ba a gushe ba har yanzu jihar Zamfara ita ce take jagorancin dukkan sauran jihohi, ko da su ma suna ɗabbaka shari'ar Musulunci ɗin a jihohi guda 12 a nan arewacin Najeriya. Amma wajen tsarin gudanarwa da kuma ci gaba da nasarori da aka samu a ɓangaren ɗabbaka shari'ar Musulunci, babu kamar jihar Zamfara har yanzu, alhamdulillah. Jiha ce da Allah ya mata albarka da samun jagorori na addini, manya-manyan malamai dattijai da ɗaliban ilimi matasa da kuma waɗanda suka yi suna da fice akan karantarwa, musamman akan tafarkin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiha ce da Allah yawa albarka da samun abubuwa na ci gaba ta fuskar tallafi da taimako daga jama'a da shugabanni da mawadata da kuma gwamnati ga ɗaliban ilimi a kusan dukkan ɓangarori na karatun addini. Duk wani ɗan Najeriya shaida ne kan yadda jihar Zamfara ta yi fice a ɓangaren karatun Alƙur'ani da gasar haddar Alƙur'ani a Najeriya da duniya baki ɗaya, inda ba da taimako da tallafi daga al'umma da hukumomi ba, wannan nasara ba za ta kai ga haka ba. Dukan mu shaidu ne akan yadda gwamnati ɗaya bayan ɗaya suke tallafawa ga harkar ilimi na addini, musamman muna gani yadda ƙungiyar abokanmu tsofin ɗalibai na jami'a ta Musulunci ta Madina yadda take da gata a wurin gwamnati a nan jihar Zamfara, irin gatar da ban ganta ba a kowace jiha ɗaya a Najeriya. Ƙungiyar ɗaliban ilimi waɗanda suke ko suka yi karatu a jami'ar Musulunci ta Madina a jihar Zamfara suna da tagomashi da kaso mai yawa na rabo a cikin harkar gwamnati, inda a kowace shekara ake gudanar da daura, wanda a sakamakon wannan daura da tallafi da gwamnati ke yi aka samu adadi da yawa na matasa da suka samu guraben karatu A Jami'ar Musulunci ta Madina da sauran jami'o'i na Musulunci a faɗin duniya. Ni kaina shaida ne, an taɓa gayyata ta a matsayin bako mai jawabi a ɗaya daga cikin waɗannan daurori, wanda har gwamna da kansa yake halartar irin wannan taron. Jiha ce da ake ba da muhimmanci ga harkar karatu na matasa da ɗaliban ilimi a harkar karatun addini, da har ya sa har motar da aka ɗauko mu daga masaukinmu zuwa nan inda aka yi karatun nan, sabuwar mota ce ta Safa wadda gwamnati ta bayar wa ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Musulunci ta Madina. Ban taɓa ganin irin wannan ba a Najeriya sai a Zamfara. Ɗazun nan abokina Sheikh Murtaza, jagora kuma limamin wannan masallaci da muke karatu a yanzu, yake mini albishir akan wani makeken fegi na filin da ya kai hekta 5 da gwamnati ta ba wa ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Musulunci ta Madina akan su gina santa ta harkokin addinin Musulunci da koyonsa da ci gabansa da kuma da'awa zuwa gare shi. Ban taɓa ganin irin wannan ba a Najeriya kaf sai a jihar Zamfara. Wannan kaɗan kenan, banda da yawa daga cikin abokanmu ɗaliban ilimi da gwamnati take damawa da su ko ta ɗauke su ta ba su matsayin masu ba da shawarwari, da waɗanda gwamnati za ta sa su a cikin harkar addini kamar harkar aikin hajji ko harkar ilimi da karantarwa, da kuma ma wani abin da ke ƙara ƙayatarwa shine yadda kowane mako tun daga lokacin da aka kafa shari'ar Musulunci a jihar Zamfara ake gudanar da wa'azi na jiha gaba ɗaya, wanda gwamnati take ɗaukar nauyi, wanda kowane mako za a tunatar da mutane akan addinin Musulunci, kuma a ƙara ƙarfafa mutane akan tsayawa kan turbar addini, wanda shine asalin alfaharin jihar Zamfara. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da ke nuna albarka ta wannan jiha. Allah ka ƙara albarka ga jihar Zamfara. Allah ka ƙara albarka ga al'ummar jihar Zamfara. Allah ya ƙara albarka ga jagorori da 'yan siyasa da masu gudanarwa a jihar Zamfara, tare da sauran jihohinmu na Najeriya baki ɗaya da kuma sauran ƙasashe na musulmi a duk inda suke a duniyan nan. Yana kuma daga cikin abin da Allah ya albarkace ku a wannan jiha shine inda Allah bayan ya ba ku arziki na addini, sai kuma ya ba ku arziki na dukiya. Arziki na dukiya da Allah ya sa jihar Zamfara ta zama ɗaya daga cikin jihohin da suke ciyar da Najeriya. Dama kun ce takenku noma shine alfaharinmu. Wannan jiha tana ɗaya daga cikin jihohi da suka fi kowace jiha noma kayan abinci, wanda da shi ne ƙasar ta dogara, kuma babu wata hanya da tafi albarka daga cikin hanyoyin da ƙasa za ta dogara a kansu na arziki sama da noma. Allah ya ƙara albarkar ƙasa da noma a wannan jiha da dukkan jihohinmu baki ɗaya. Sannan kuma Allah ya albarkace ku da taskataccen arziki na zinariya, wanda waɗansu daga cikinku suna ma jihar, amma maiwa ba ku san kwantiti na arzikin da kuke takawa a ƙasa ba. Idan ba ku sani ba, wannan jihar taku ta Zamfara ita ce jihar da take jagoranci sama da kowace jiha a Najeriya wajen arziki na zinariya. Arziki na zinariya ya fi arzikin man fetur. Arziki na zinariya ya fi arziki na iskar gas.
Tun daga sanin tarihin ɗan Adam, babban arzikin da ya fi komi albarka wanda Alƙur'ani ya ambace shi, Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ambace shi, mutane na zamunan baya suka yi tutiya da arziki da shi, mutanen zamani na yanzu suke ci gaba da ɗaukansa a matsayin jagora a harkar arziki da dukiya, kuma har duniya ta ƙare ba zai gushe ba a matsayinsa na dukiya da arziki, shine zinariya. Wannan jihar taku tana da yankuna guda biyu ko uku da suke kunshe da adadi na zinariya wanda kaf Najeriya babu kamar wannan wurin. Yankin Maru da yankin Anka. Waɗannan wurare guda biyu kaɗai suna kunshe da tarin arziki na zinariya a ƙarƙashin ƙasa, wanda ya fi kwantiti na zinariyar da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali suke da shi, wanda su kuma da shi kaɗai suka dogara a matsayin babbar hanyar arziki na gwamnati. Amma a cikin jihar ku kaɗai akwai abin da yake iya kai kwantitin da zai iya riƙe Najeriya gaba ɗaya ta fuskar arziki. Kuna ta yawo kuna takawa, ba ku san akan kuɗi kuke yawo ba. Nan ba da jimawa ba kaɗan, idan abubuwa suka daidaita, dukkanmu za mu nemi rajista, mu nemi indijin, mu dawo Zamfara. Amma ba a ko'ina zan zauna ba sai a Maru ko an Anka. A tona arziki, mu ma mu samu a ci rabo tare da mu. Allah ya ƙara arziki da albarka. Saboda wannan arziki da kuke da shi, shi yasa kuke ganin jarabawa da yawa. Ɗaya daga cikin jarabawar da kuke gani ta ce jarabawa ta harkar ta'addanci da jarabawa ta ɓarayi a cikin daji, waɗanda da ba ku san da su ba aka ƙirƙiro su aka tara muku su. 'Yan jihar ku aka koya musu ta'addancin nan, waɗanda ba 'yan jihar ku ba kuma suka zo suka yamutse a cikin 'yan jihar ku, ya zama aka yi muku wannan jarabawa. Kuna ji ana kame, ana kisa, ana fashi, ana ƙwace, ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin akuya. An yi haka ne saboda dalilai na siyasa da dalilai na tattalin arziki, domin a samu damar da waɗannan dazuzzuka idan aka kewaye su da 'yan ta'adda, kuna faman ƙoƙarin gudu ne da tsira da rayukanku, a yayin da kuma ake ta yashe arziki, ana kwashe arziki na zinariya, ana fita da shi a je a sayar. Domin babu inda aka fi samun damar da za a yi sata na dukiyarku kamar inda ake rashin zaman lafiya. Idan kuna zaune lafiya, ku za ku ci moriyar arzikinku. Amma idan aka hana ku sakat, sai zama kullum damuwarku shine ina za ka kwanta ka kwana lafiya, wace hanyar za ka bi ka ɓulla ka isa lafiya, kuma ina za ka ɗan samu abincin da za ka ci a bakinka ko da daɗi ko ba daɗi don ka rayu. Ya zama damuwarka ba ita ce damuwar arzikin ba, saboda masu son arzikin su samu su yashe. Shi yasa za a yi ta sanya muku abun tsoro domin ya zama ana ta kai wa yake ta kaya. Allah ya amintar da mu gaba ɗaya. Don haka ina gani munasabar da tafi komi dacewa mu yi nasiha a kanta shine aminci. Kowane mutum a duniya yana da buƙatar aminci, kuma kowane gari tun kafin ma a kafa garin yana da buƙatar a yi la'akari da shin gari ne da za a samu aminci kafin mutum ya zauna ya kafa garin, ‘ya'yansa da zuriyarsa da maƙotansa da abokan zama su samu su zauna a garin. Idan babu aminci, to babu rayuwa. Annabi Ibrahimu alaihi salam Farkon addu'ar wa Makka kafin ma a kafa ta ta zama gari shine Allah ya sa ta zama gari ne mai aminci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adhabin nar wa bi'sal masir. Annabi Ibrahimu alaihi salam ya yi addu'a akan Allah ya sa inda ya ajiye iyalansa gari ya zo ya samu wurin, jama'a su zama sun mai da wurin matattara ta al'umma inda za a bauta wa Allah kuma ta zama cibiya ta bautar Allah a duniya. Amma sai addu'ar cewa Allah ya kawo aminci a wurin, domin idan babu aminci ba za a samu tattaruwar mutane ba, kuma ko sun tattaru ba za su iya bauta wa Allah cikin nutsuwa ba. Shi yasa ya fara yin addu'a tun kafin addu'arsa akan tauhidi da ibadar da za a yi a garin, sai fara yin addu'a akan Allah ya sa garin ya zama gari ne mai aminci na zaman lafiya. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan, kafin daga baya ce wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Allah ka sa wannan gari ya zama mai aminci, kuma Allah ka tabbatar da tauhidi, kar mu bauta wa gumaka. Bai fara yin addu'ar tauhidin kafin zaman lafiyar ba, sai da ya fara roƙon Allah zaman lafiyar kafin ya roƙi tauhidi. Domin zaman lafiya shine tushe na ibada ga Allah, kuma shine ginshiki na samun nutsuwa akan rayuwa, sawa'un rayuwa ce ta addini ko rayuwa ce ta neman duniya. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne ginshiƙai na rayuwa, aminci da arziki. Saboda a ji daɗin addini kuma a ji daɗin rayuwa. Shi yasa ya roƙa wa birnin Makka duka waɗannan abubuwa guda biyu. Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Shi yasa muke gabatar da alhini na musamman gare ku dukkan al'ummar jihar Zamfara da al'umma da gwamnati da shugabannin al'umma da malamai jagororin addini da iyaye da kuma gare ku matasa da mata a cikin gida. Muke isar muku da saƙo daga zukatanmu na ƙauna da addu'ar Allah ya kawo muku sauƙi akan wannan jarabawa. Allah ya amintar da jihar Zamfara. Dukkan halin da ake ciki na firgici da fargaba da tsoro da rashin tabbas akan hanyoyi ko a cikin dazuka ko a gidaje, Allah ya amintar da al'umman musulmi. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da musiba. Saboda ƙaunar mu ga jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara, shi yasa daga lokaci zuwa lokaci muke kawo ziyara gare ku domin mu nuna wa mutane cewa jihar Zamfara fa ba a kulle ta ya zama ba a shiga ba a fita ba. Duk rintsi duk halin nan da ake ciki, kamar yadda kuma kuke fita ku shiga, mu ma za mu fita kuma za mu shigo inda kuke. Ba za mu iya taimaka muku ba da ƙarfinmu, ba za mu iya taimaka muku ba da dukiyarmu, amma za mu iya taimaka muku da zuciyarmu ta ƙauna, mu nuna muku muna tare da ku kuma mu nuna muku ‘yan uwantaka. Hakika mu sani da cewa al'umman musulmi duk inda wani abu ya same su, to ya same su gaba ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane mumini ga ɗan uwansa mumini kamar gini ne.
Wani ɓangaren yana ƙarfafa wani sashin. Shekara guda da ta wuce, bara kenan, mun kawo irin wannan ziyara ta musamman tare da wasu daga cikin abokaina. Ba lacca muka yi ba irin wannan, amma ziyara muka yi zuwa ga gwamnati da kuma manya-manyan malamai a lokacin da wannan hali da ake ciki a jihar Zamfara ya yi kamari, aka yi kashe-kashe masu yawa a lokaci guda. Haka muka nuna tarayya gare ku, muka kawo ziyara kuma muka isar zuwa ga malamai da kuma gwamnati. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da aminci da zaman lafiya. Wannan addini namu na Musulunci baya tabbata sai da aminci. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa ibada ba ta iya samuwa sai akwai aminci. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su abinci kuma ya ba su aminci, don haka su bauta wa Allah. Idan ana jin yunwa ya yi tsanani, ba a iya bauta wa Allah cikakke. Idan ana cikin tsoro da rashin zaman lafiya, ba a iya bauta wa Allah cikin nutsuwa. Don haka Allah ya ce a bauta wa Allah idan an samu abinci, idan kuma an samu zaman lafiya. Allah ka ba mu arziki da zaman lafiya. Allah ya nuna mana sallah ma ba ta iya yiwuwa cikakkiya sai da aminci. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah ce idan an samu aminci sai a yi sallah irin yadda Allah ya koya mana sallah. Amma idan ba a samu aminci ba, to ana iya yin sallah ko da ana tsaye ko da ana gudu. Allah ya nuna mana cewa zakka ba ta iya samuwa sai akwai aminci. Domin idan babu abinci ba ma za a tara arzikin ba, ballantana har a cire zakka a ciki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya nuna cewa kanat aminatan, tana cikin aminci sai aka samu arziki, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Ashe idan babu aminci ba za a samu arziki ba, balle a ba da zakka. Haka aikin hajji, Allah ya nuna mana idan babu aminci ba za a yi aikin hajji ba. Wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Allah ce idan an samu aminci to sai ku samu damar yin aikin hajji da za ku yi umra ku kuma zo ku yi aikin hajji. Ashe idan babu aminci babu umra babu aikin hajji. Haka azumi, idan babu aminci ba a iya yin sa cikakke. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda inganta cikin hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Talha ibn Ubaidillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk lokacin da aka ga watan Ramadan, farkon abin da ke cewa shine Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Allah ka saukar mana da wannan wata ya sauka ya same mu a cikin aminci da imani. Domin idan babu aminci Azumin watan Ramadana ma ba zai samu yadda ake so ba. Don haka idan aka samu shika-shikan musulunci waɗanda a kansu aka gina addinin musulunci ba za su tabbata ba sai da zaman lafiya, to kaga min babi aula sauran ɓangarori na addinin musulunci ba za su iya samuwa ba idan babu aminci da zaman lafiya. Gabar zance ta ƙarshe ita ce, yaya ake yi a samar da zaman lafiya? Kuma menene shawarwari gare ku al'ummar jihar Zamfara da kuma dukkan yankuna da suke da matsala na tashin hankali ko tsoro ko rashin aminci, ta yaya za a yi su dawo wa da kansu da wannan aminci su koma yadda suke? Ga matakai guda huɗu. Mataki na farko, tabbatar da tauhidi, karantar da mutane bautar Allah tsantsa da ikhlasi, da ajiye su akan aƙida tsaftatacciya, da ɗora su akan girman Allah da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da darajar biyayya a gare su, da kuma yin addini tare da tsarkake shi ga Allah ba tare da haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Gujewa shirka da karantar da mutane tauhidi don su ɗabbaƙa shi, da karantar da mutane menene shirka don su guje ta. A guji shirke-shirke, a guji tsafe-tsafe, a guji abubuwan da mutane suke yi waɗanda suke nuna kafirci wa Allah. Hakika a wancan zuwa na an nuna mini abubuwa da yawa banda waɗanda na gani a kafofin watsa labarai. Ga wakilin wannan kafa ta watsa labarai ta Bahsan, wadda na sha gani tana tura labarai na waɗansu mutane masu tsafi ko waɗanda suka rinka ɗaukan Alƙur'ani suna yagawa suna jefawa a cikin masai. Dukkan ku kun yi ta ganin wannan. Ko waɗanda suke yin tsafi da jarirai ana yanka su a yi amfani da jininsu. Hakika idan akwai wannan ba za a zauna lafiya ba. Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa a Alƙur'ani cewa ɗaya daga cikin hanyoyin kamunsa idan ana shirka da kafirci shine Allah ya hana ku sakat, ya hana ku zaman lafiya. Kuma ba dole sai kai idan kana yi ba. Idan makocinka ko ɗan unguwarku ko ɗan garinku yana yi, yana iya shafar ka, yana iya shafar dukkan mutanen garin, matuƙar ba ku taru kun hana ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Alƙur'ani, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, kuma ba su kwaɓa imaninsu ba da zalunci na shirka da kafirci, waɗannan suke da aminci da zaman lafiya. Aminci da zaman lafiya baya zuwa ga waɗanda suke shirka da kafirci sai sun yi wa'azi, an yi gargaɗi, an tsawatar akan a daina shirka da kafirci, sai Allah ya dawo muku da aminci. Haka Allah ya faɗa Alƙur'ani, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Allah ce Allah yayi alkawari wa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari cewa Allah zai mai da su mamaya a bayan ƙasa. Duk arzikin da ya ba wa na baya ya ƙwace ya ba su, duk amincin da ya ba wa na baya ya dawo musu da shi. Allah ya ce zai yi haka irin yadda ya yi wa 'yan baya. Ai an san Allah ya yi sau da yawa, ba sai an ƙirga ba. Allah ya ce satar amsa kaɗai da za ku samu wannan ga ta nan a gare ku, ya abuduna ni, a bauta mun, la yushrikuna bi shay'a, kar a yi shirka da ni da kowa. Kaga ashe amsar idan muna neman aminci, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah ya canza muku tsoronku ya koma aminci, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, A bauta mun, kar a haɗa ni da kowa a cikin bauta. Ai amsar a fili take. Don haka satar amsa ta farko gare ku da zai dawo da aminci shine a yaƙi shirka, a kuma yi gwagwarmaya a tabbatar da tauhidi. Gidanka da iyalanka da maƙotanka da almajiranka da mamunka, a karantar da su tauhidi, a kuma hana shirka da kafirci. Wannan shine mataki na farko da zai tabbatar da zaman lafiya. Mataki na biyu shine a nuna godiya ga Allah. Allah baya so idan ya maka wata ni'ima ka nuna kamar kai ka samar da ita. A'a, ka nuna wannan ni'ima daga Allah take, kuma ka gode masa a kanta, kuma ka tabbatar da cewa inda ba don Allah ba da ba za ka samu wannan ni'imar ba. Ƙarfi da dabara da tsimi baya kawo arziki, baya kawo zaman lafiya, baya kawo aminci, baya kawo ci gaba, baya kawo nasara a siyasa, sai an samu taimako daga Allah. Don haka duk wanda ya samu kar ya jingina nasararsa ga wani sai dai ga Allah. Wa man nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk waɗannan suna nuna mana cewa ni'ima kowace iri daga Allah take. Allah madaukakin sarki ya ce mana, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya yi shela cewa idan kuka gode mun zan kara muku. Haka muna da buƙata a wurin Allah, mu nuna wa Allah mun gode. Yawan godiyar Allah yana sa Allah ya ƙara arziki. Yawan butulci wa Allah kuma yana sa ya riƙe arzikin kuma ya kawo rashin zaman lafiya. Allah madaukakin sarki ya ce wa daraballahu mathalan qarya. Allah yana buga misali akan wani gari, garin Makka. Kanat aminatan, ai tana cin albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim. Ta zama gari ne mai aminci, mutma'inna, akwai nutsuwa. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, ta ko ta ina arziki yana zuwa. Amma kuma fa kafarat bi an'amillah, sai suka yi butulci wa ni'imomin Allah. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa suka ki su yi imani da shi, suka ma kore shi daga garin, suka ki su bauta wa Allah rabbu hadhal bait, wanda ya ba su wannan ɗaki na Ka'aba, ya ciyar da su kyauta, ya ba su aminci. Da suka ƙi, sai Allah ya ce fa adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya sanya musu rigar yunwa da rigar tsoro. Allah ya gallaza musu ta hanyar yunwa da tsananin wahala akan rayuwa, kuma Allah ya gallaza musu ta fuskar rashin zaman lafiya, bima kanu yasna'un, saboda aikinsu. Don haka kowane gari duk zaman lafiyar ku, hakika jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi ko ina zaman lafiya a tarihin Najeriya. Tun da aka kafa wannan jiha a shekarar 1996, ban taɓa jin labarin an yi faɗa ko rigima irin na makota ko communities irin wanda ake yi a sauran jihohi ba. Ko jiha ta Bauchi, daga shekarar da aka kafa ku zuwa yau, ba zan iya ƙirga adadin faɗa na communal clashes da aka yi, ko tsakanin musulmi da kirista, ko tsakanin kabilar Fulani da waɗansu, ko tsakanin kabilar wance da wane, ko saboda dalilin siyasa. Ban taɓa jin an yi faɗa ko yaƙi a tsakanin ku al'ummar ku ba. Amma daga baya aka zo aka jarrabe ku da wannan. Idan kuka samu matsala, Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Allah ce dan matsala ta same ka, kai kuka da kanka, sai ka ce kai ka jawo, sai ka roƙi Allah, ka koma gare shi, menene mafita, sai Allah ya kawo maka mafita. Don haka mafita ta biyu gare ku ita ce ku nuna wa Allah godiya akan abin da Allah ya muku na ni'ima, kuma ku dawo gare shi, sai shi ma Allah ya dawo gare ku. Sannan hanya ta uku da take samar da zaman lafiya shine tabbatar da shari'ar musulunci. Ku jagorori ne akan shari'ar musulunci, amma tabbas wannan shari'ar musulunci da kuka zama jagorori a kai ya yi baya. Ɗabbaka shari'ar musulunci da ɗabbaka haddodi na Allah akan waɗanda suke aikata laifuffuka, idan Aka ɗora yanke wa mutane hukunci da abin da Allah ya ce, to haƙiƙa za a samu zaman lafiya. Galibin waɗanda suke kama mutane ko su sace daga 'yan fashi ne sai ɓarayi. Ya kamata a tsarin addinin Musulunci duk wanda aka kama idan sata ya yi, hukuma ta guntule masa hannu, gobe ba zai iya riƙe bindiga ko wuka ba, ballantana ya ta'addanci akan wani. Kuma hannun na dama inda da ita, inda da shi zai riƙe makami ko ya ɗauko, bayi da hannun ɗaukawa, da mai zai ɗauka? Idan ya sake sata a yanke masa kafa, sai zama da mai zai ɗingisa ya je ya yi sata? Ko da zai iya shiga ya ɗauka, yana jin tsoron ba zai iya gudu ya tsere ba idan an bi shi, don haka ba zai je ya yi sata ba. Wanda duk ya yi fashi da makami, hukuncinsa shine an yi kattalu, a kashe shi. Idan ana ganin ana ɗabbaka wannan hukunci na Allah, aka toshe kunne da abin da za a ji daga abokan gaba da kafiran duniya da ba sa so, wallahi za a samu sauƙi a wurin Allah. Wani zai iya cewa, to ai waɗansu jihohin ana zaman lafiyan babu wannan, kuma ba shari'ar ake yi ba. Bari ka ji inda amsar take. Allah ba a yaudararsa. Idan ka ce za ka yi, to sai Allah ya sa maka ido, idan baka yi ba sai ya maka horo. Wancan shi dama bai yi ba, don haka bai ma yaudari Allah ba, bai ce zai yi ba, sai zama idan ya je Allah zai kama shi akan bai yi ba ne. Kai kuma Allah zai kama ka akan ka ce za ka yi kuma ka yi yaudara, to sai a ɗanɗana maka tun a nan duniya, shi kuma sai ya je lahira kafin a kama shi. Kun gane bambancin? Shi yasa kafirai a nan duniya, tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Shi yasa ƙasashen musulmi ake yaƙe-yaƙe, kafirai ba a yaƙi. Ƙasashen musulmi ake yunwa, kafirai ba a yunwa. Ƙasashen musulmi ake matsala ta corruption da rashin samun political stability, ƙasashen kafirai ba a yi. Saboda mu Allah ya ce in dai muka yi kuma muna da imani za mu shiga aljanna, to ba za ba mu aljanna kyauta ba, sai an ladabtar da mu a duniya. Su kuma tunda ba sa da rabo a lahira, sai a ba su duniyar su ci lafiya, amma in sun je lahira, innaka min ashabin nar. To mu ai ba ma so ko a nan duniyar ma Allah ya mana ladabi, Allah ya ladabtar da mu. Mun fi so Allah ya yafe mana, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Wannan kuma ba mai samu sai mumini. To Allah ba zai taɓa baka wannan ba sai idan ka ce zaka yi, ka yi. An gane dalilin da yasa mun ce za mu yi shari'a ba mu yi ba, kuma Allah yake kama mu? Waɗansu ba su yi ma yi maganar shari'a ba, shi yasa Allah ya bar su su yi ta tsiyar su sai sun je lahira kafin ya musu hisabi. Amma mu da in an je lahira akwai tsammanin a bamu aljanna, to Allah ba zai bar mu je aljanna kyauta a lahira a nan duniya kuma mu ji daɗi ba, sai an ɗanɗasa mana. Daga cikin wannan ɗanɗasawan shi yasa ake bamu wahala. Idan muna so mu samu sauƙi, wallahi mu dawo ga Allah. Allah ya sa mu gane wannan amsa mu dawo kanta. Sannan abu na huɗu da muke buƙata ya tabbatar mana da zaman lafiya shine mu yi ƙoƙarin samun haɗin kai tsakaninmu da shugabanni da jagororinmu. Shugabanninmu na siyasa, shugabanninmu na mulki, shugabanninmu na sarautu, shugabanninmu na addini a matsayinsu malamai na jagorori, mabiya su rinka musu biyayya. Idan akwai haɗin kai kyakkyawa tsakanin gwamnati da al'umma, to za a tabbatar an samu zaman lafiya. Amma idan akwai kallon hadirin kaji da zaman doya da manja tsakanin shugabanninku da 'yan siyasarku, kuna tsine musu suna muku sata, to ba yadda za a yi a zauna lafiya. Kai ka tsine masa, shi kuma sai ya ce to bari ka ga halin tsinanne. Ai tsinanne ba zai maka arziki ba. Shi yasa sai ya kwashe kuɗin, ya wawushe lalitar gwamnatin, kuma ya bar ku kuma kuna cikin ni'yasu. Tsakani da Allah, arzikin da kuke da shi a jihar Zamfara daga lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu, wallahi ya kamata a ce kun fi haka. Ai tare aka kafa ku da jihar Gombe. Ka je ka ga jihar Gombe, ka kwatanta ci gaba da waɗansu daga cikin jihohin sa'o'inku suka samu da sauran jihohi a kudancin Najeriya da suka samu da ku. Ina gaya muku wannan tsakani da Allah ne, cewa akwai buƙatar kyakkyawan haɗin kai tsakanin malamai da shugabanni na siyasa, tsakanin malamai da al'umma mabiya, tsakanin al'umma gaba ɗayanta kuma da shugabanninsu, ta yadda malamai za su yi wa'azi su tsawatar ma shugabanni idan shugabanni sun kauce hanya.
Ta yadda su kuma da malaman da al'umma ba za su haɗu su zagi shugabannin ba. Idan shugabannin ba su yi daidai ba, sai dai su yi musu addu'a akan wanda bai yi daidai ba, Allah ya kau da shi ya kawo mai daidai. Wanda kuma yake kuskure, Allah ya sa ya gane ya gyara. Idan duka sun ki, Allah ya ƙwace haƙƙin ya ba su kai tsaye. Allah madaukakin sarki duk ba abin da ba zai iya ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To ɗaya daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya shine a samu kyakkyawan fahimtar juna tsakanin waɗannan ɓangarori guda uku: ɓangarorin shugabanni, ɓangaren shugabanni da ke riƙe da madafun iko na al'amuran duniya, ɓangaren malamai da ke riƙe da al'amura na karantarwa da nuna wa mutane harkar addini da nagarta ta rayuwa, da kuma su al'umma sauran gama garin mutane mabiya. Waɗannan dukkansu sai an samu haɗin kai a tsakaninsu da biyayya da girmama juna. Shugaba ya ji tausayin talaka, talaka kuma ya yi biyayya ga shugaba, ya masa addu'a ta alkhairi. Malamai su yi nasiha da karantarwa ta gaskiya da ikhlasi, ba tare da yin abin da zai sa su nema wa kansu suna ko ɗaukaka a wurin mutane ba. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Sannan kuma su yi nasiha ga shugabanni, nasiha ba ta cin mutunci ba, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sannan kuma nasiha ba ta nasiha ana wa'azi kuma ana kwaɗayin me za a bayar bayan an gama wa'azin ba. A'a, nasiha tsakanin su da Allah. Wannan shi zai sa a samu kyakkyawan fahimta a tsakanin al'umma gaba ɗaya, sai kaga an samu abun da ake nema na zaman lafiya da ci gaba. Idan an samu zaman lafiya, za a samu ci gaba. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana ci gaba, ci gaba ta fuskar addini, ci gaba ta fuskar rayuwa. Allah Ubangiji ka dawamar mana da zaman lafiya, ka gafarta mana kurakuranmu, ka kuma yi mana afuwa akan abin da muka yi a baya. Mun tuba a gare ka Allah, mun gaza. Duk wanda yake da hannu da zai yi wani abu, Allah Ubangiji ka kawo shi ya sa hannu ya yi wani abu domin a samu zaman lafiya a wannan jiha, a samu aminci a cikinta da dukkan sauran jihohinmu baki ɗaya. Duk wanda kuma yake da hannu da damar da zai yi amma baya so ya yi, ko kuma ya ƙi ya yi, ko kuma wani ya hana shi yi, to Allah ka kau da su ka kawo waɗanda za su iya yi. Allah Ubangiji ka tabbatar mana da alkhairi. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.